Wataƙila za ka so ka ji yadda wani ƙasaitaccen sarki da ake kira Raja Jai Singh na jihar Alwar, wata masarauta ce a ƙasar Indiya, ya taɓa ɗaukar fansa kan wani cin mutunci da Birtaniya ta yi masa ta wata hanya mai ban sha'awa. Wato yadda abin ya faru kuwa, sarkin na Alwar, wato Raja Jai Singh, ya isa wani ɗakin baje kolin shahararren kamfanin ƙera motocin nan na Rolls Royce cikin wata safiya lokacin da yake yawo shi kaɗai a birnin London. Shigar Raja Jai Singh ke da wuya, sai ya matsa kusa da ɗaya daga cikin manajojin da ke kula da ɗakin baje kolin. Ya nuna wata danƙarerriyar Rolls Royce, ya ce, "Nawa ne kuɗinta?" Manajan ya yi shiru, ya dube shi tun daga sama har ƙasa. Ya ga dai mutum ne talaka, kuma ga dukkan alamu ɗan ƙasar Indiya, cikin sutura mara tsada, kuma babu mamakin irin talakawan nan ne da abinci ma kan yi musu wahala. Don haka sai ya murtuke fuska, ya yi tsaki, ya nuna masa ƙofar fita, ya ce maza ya yi waje in dai ba yana son ya fuskanci ɓacin rai ba. Raja Jai Singh ya yi kamar zai buɗe baki, sai manajan nan ya daka masa tsawa, don haka ya juya ya fita. Da fitar Raja bai zame ko ina ba sai hotel ɗin da yake zaune a birnin London. Ya kira wani baransa ya ce ya tafi kamfanin nan na Rolls Royce da ya baro, ya sanar da su cewa sarkin Alwar Raja Jai Singh na son ya sayi ɗaya daga cikin motocinsu, don haka su shirya tarbarsa. Da jin wannan saƙo, sai kamfanin na Rolls Royce ya shirya tarbar sarki Raja ta hanyar shimfiɗa jar darduma tun daga ƙofar kamfanin har inda motocin suke. Manyan manajojin kamfanin kuma suka fito suka yi layi a gefe. Can sai ga sarki Raja Jai Singh ya dumfaro cikin ƙasaitacciyar shiga irin ta sarauta, barorinsa na take masa baya. Bayan manajojin kamfanin sun zagaya da shi ba tare da wani ya gane shi ba, sai aka dawo inda aka baje kolin motocin nan guda shida. Nan take Raja ya saye su dukansu, ya biya, sannan ya biya kuɗin fitansu zuwa Indiya, ya fita da tawagarsa zuwa masaukinsa. Kashe gari Raja ya tashi da tawagarsa zuwa Indiya. Bayan 'yan kwanaki, motocin nan ƙirar Rolls Royce suka isa Indiya, inda take Raja ya miƙa su ga ƙaramar hukumar birni ta jihar Alwar, tare da umarnin a yi amfani da su wajen kwashe shara a cikin birnin. Kafin ka ce kwabo, labari ya bazu cikin duniya kamar wutar daji, cewa yau fa ga Rolls Royce, motocin attajirai da sarakuna, ana aikin ɗibar shara da su a Indiya. Idan wani attajirin ko basarake a Turai ko Amurka ko Gabas ta Tsakiya ya bugi ƙirji ya ce yana da Rolls Royce, sai ka ji wani ya cafe, "A haba, motar da ake ɗibar shara da ita? Ka ce dai kana da motar shara." A satin farko sai farashin motar ya karye a ko'ina a faɗin duniya, aka daina sayanta. Kasuwancin kamfanin ya fara fuskantar ƙalubale na farko tun farkon kafuwarsa. Da kamfanin Rolls Royce ya ga ya fara asara kuma babu ranar dainawa, sai ya haɗa wata tawaga ta manyan kamfanin zuwa fadar Raja Jai Singh da ke Alwar a India, suka durƙusa suka nemi afuwa. Suka ba shi haƙuri, suka kuma nemi da a janye motocin nan daga wulaƙantawar da aka yi musu ta ɗibar shara. Suka kuma haɗa masa da kyautar waɗansu motocin na Rolls Royce guda shida. Da Raja ya fahimci sun gane kuransu, sai ya ba da umarnin a janye motocin nan na Rolls Royce daga aikinsu na ɗibar shara.